A cikin wannan bidiyon za mu yi magana kan bambanci da ke tsakanin malaria da typhoid da kuma kuskuren magani da mutane ke yi. Saboda haka yake da matuƙar muhimmanci ku tsaya ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, sannan kuma ku yi sharing da sauran 'yan uwa su ma su ji, su gani, su amfana. Saboda kowane gida kusan kullum sai an kira sunan malaria da typhoid a ƙasar nan. Mutane da yawa da zazzaɓi ya kama su za ku ji sun ce malaria ya kama su, ko kuma a ce typhoid, ko kuma a ce ai malaria da typhoid ne yake damun mutum. Wanda wani lokaci gaskiya suka faɗa, malaria ne da typhoid ya kama su. Wani lokaci malaria ne kaɗai, wani lokaci typhoid ne kaɗai, wani lokaci kuma ba ko ɗaya. Zazzaɓi ne ta dalilin wani abu daban, amma sai a laƙa ma malaria da typhoid. So wannan dalilin ne yasa za a yi ta shan magani, ciwo baya warkewa. Ciwo daban, magani daban. Saboda abin da ake tunani ɗin wani lokaci ba shi ba ne, ko kuma abin da ake tunani ɗin shi ne, amma ba a sha abin da ya dace a ce an sha ba, ko kuma ba a sha akan ƙa'idojin da ya kamata a ce an sha ba, sai a yi ta sha, a yi ta sha, ba a samun sauƙi. So a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani dalla-dalla, in details kenan, kan malaria da typhoid, yadda za a iya bambanta su da kuma kowanne me maganin shi, kuma ya ake shan maganin nashi. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da bayani ne kan malaria. Idan aka ce malaria, wani cuta ne da mutane ke samu ta sanadiyyan cizon sauro. So abin da hakan yake nufi shine idan aka samu sauro wanda yake ɗauke da malaria a cikin jikin shi ya zo ya ciji mutum, zai sa mishi ƙwayoyin malaria a cikin jinin shi ta sanadiyyan wannan cizon da ya mashi. So shi kuma wannan mutumin da aka ciza zai zo ya kamu da malaria bayan 'yan kwanaki kaɗan. So ga alamomin da zaka iya gani ga mutum ka iya cewa a wannan yana ɗauke da cutar malaria. Alama ta farko shine zazzaɓi mai hawa da sauka. Idan aka ce zazzaɓi mai hawa da sauka, haka yana nufin mutum ya zo ya kamu da zazzaɓi ko jikin shi ya ɗau zafi sosai, sai zafin ya zo ya ragu, ya ƙaru, ya tafi, ya dawo, ya tafi, ya dawo, haka dai, haka dai. Alama na biyu shine ciwon kai. Alama na biyu shine jin sanyi da makarkata. Za a samu mutum yana jin sanyi, yana makarkata, wani zai ce a lulluɓe shi da dai sauransu. Alama na gaba, ciwon jiki. Idan mutum yana malaria zai ji kamar ana sa flyer, kun san flyer na gyaran wuta, ana mimmirɗa mai ƙasusuwan jikin shi. Ban san ko ni kaɗai nake jin haka ba. Amma yana sa ciwon jiki, zaka ji duk inda jikinka yake ciwo yake maka. Alama na gaba, mutum zai iya zuwa ya dinga samun tashin zuciya, wasu ma har su zo su yi amai. Alama na gaba kuma, bayan ciwon jiki, mutum zai iya zuwa yana samun gajiya. Abu kaɗan jikin shi ya gaji, ya ji baya da ƙarfi, baya iya tashi. So idan akwai wani alama da ban faɗa a cikin wannan ba wanda ka saba ji idan kana malaria, ka rubuta mana a comment section. To ita malaria cuta ne da yake zuwa da sauri. Idan sauro ya cije ka, na gaya muku, cikin kwanaki kaɗan malaria zai zo ya kama ka. Sa'annan kuma idan aka sha magani, nan da nan za a iya samun sauƙi. To yanzu za mu yi magana kan typhoid. Shi typhoid, saɓanin malaria, ba ma abu ɗaya yake sa su ba. Typhoid dai, abin da yake sa mutum ya kamu da typhoid shine cin abinci ko ruwa mara tsafta. Can ake ɗauko typhoid. So kun ga abin da ma yake sa malaria daban, abin da yake sa typhoid daban. Sa'annan ita typhoid bacteria ne yake sa shi. Wani ƙwayar halitta ne wanda ba a iya gani da ido. Shine idan aka samu akwai shi a abincin da mutum ya ci ko kuma a ruwan da mutum ya sha, shine zai shiga jikin mutum ya sa mutum ya kamu da typhoid. So zan gaya muku alamomin da wanda yake da typhoid zai iya samu. Alama na farko shine zazzaɓi mai ɗorewa. A malaria mun ce zazzaɓi mai hawa da sauka, a typhoid zazzaɓin ɗorewa yake, baya ragewa. In ya fara haka zai ta tafiya, ba wai sauka yake yana dawowa ba. A'a, a typhoid in jikinka ya ɗau zafi, ci gaba da zafin nan zai ya riƙe wuta, ya ta zafi, ya ta zafi. Alama na biyu na typhoid, ciwon ciki. Idan mutum yana typhoid zai zuwa ya ta samun cikin shi yana murɗa, yana mai ciwo. Alama na gaba, rashin cin abinci. Idan mutum yana typhoid zai je baya son cin abinci, kawai baya buƙatar abincin ne, kawai cikin shi baya. Kun ga in cikin mutum baya mishi daɗi, mutum zai ji ba za ya so ya ci wani abu ba. Alama na huɗu, ciwon kai. Shi ma typhoid zai iya zuwa ya sa mutum ya ta samun ciwon kai. Alama na gaba, gudawa. Mutum zai iya zuwa ya dinga gudawa, ko kuma mutum ya zo ya samu constipation, wato mutum ya zo yana yin number two mai ƙarfi. Sai alama na gaba, wani lokaci mutum zai iya zuwa ya dinga yin amai shi ma, ko kuma ya dinga samun tashin zuciya. So idan ka taɓa yin typhoid and ka samu wani alama wanda ban faɗa ba a cikin waɗannan da na lissafa, sai ka gaya mana a comment section. So shi cutar typhoid yana zuwa ne a hankali, yakan ɗauki lokaci kafin ya zo. Idan ƙwayar cutar da ke sa typhoid ya shiga jikin mutum, yakan ɗauki tsayin kwanaki masu ɗan yawa kafin typhoid ɗin ya iya kama shi. Sannan idan typhoid ya kama mutum, akwai buƙatar mutum ya sha magani na lokaci mai ɗan tsayi kafin ya iya samun sauƙi daga wannan typhoid ɗin da ya kama shi. So na manta in gaya muku, idan malaria ya kama mutum, maganin da mutum zai sha warkar mishi da malaria shi sune anti-malarials.
And su anti-malarials ɗin nan kala-kala ne, different companies, ga su nan barkatai. Sa'annan kamar yadda na gaya muku, idan za a magance malaria ana shan magani ne ba na tsayin lokaci mai yawa ba. Amma ita typhoid ɗin za a magance ta, maganin da ake sha mata shine antibiotics, and idan za a sha su waɗannan antibiotics ɗin, ana shan su ne na lokaci mai ɗan tsayi saboda a samu a warkar da typhoid ɗin. So yanzu zuwa yanzu, based on bayanin duk da na yi muku, na san za ku iya gaya mana ko da bambanci ɗaya ne da ke tsakanin malaria da kuma typhoid. Saboda haka ku rubuta mana a comment section. Duk wanda ya san ya fahimci wani bambanci tsakanin malaria da typhoid cikin bayanin da na yi, ya rubuta mana bambancin da ya gani tsakanin malaria da typhoid. So a taƙaice, ga bambancin da ke tsakanin malaria da typhoid. Ita malaria na gaya muku cizon sauro ke kawo ta, ita kuma typhoid cin abinci mara tsafta ko kuma ruwa mara tsafta su suke kawo shi. Ita malaria zazzaɓinta hawa yake yana sauka, ita kuma typhoid in ya fara tafiya yake yi, ba hawa yake yana sauka ba. Sannan ita malaria idan za a yi maganin ta anti-malarials ake sha, ita kuma typhoid in za a magance ta antibiotics ake sha mata. Sa'annan maganin malaria shan shi baya ɗaukar lokaci mai tsayi, amma maganin typhoid shan shi yana ɗaukar lokaci mai tsayi. Sa'annan idan ana so a gano mutum yana ɗauke da cutar malaria ko cutar typhoid, abin da za a yi wanda zai fi komai tabbatarwa shine a yi gwajin jini. Ta hanyar yin wannan gwajin ne za a iya gano cewa mutum yana ɗauke da malaria ne ko kuma yana ɗauke da typhoid ne ko kuma dukansu biyu yana ɗauke da su. So saboda a rage wahala ma wanda zai sha magani, a rage kashin kuɗi ma wanda zai sayi magani, yake da matuƙar muhimmanci kafin mutum ya ce malaria yake damun shi ko typhoid yake damun shi ya je ya sayi maganin da duk ya ga dama ya sha, a je a yi gwaji a tabbatar. In aka gano malaria ce kaɗai take damun mutum, a bashi maganin malaria shi ya sha ya tafi. In aka gano typhoid ne mutum yake fama da shi, a bashi maganin typhoid ya sha ya tafi. In aka gano dukansu biyu ne, a bashi duka maganin biyu ya sha ya warke. Idan kuma aka gano cewa ai wani abu ne daban ya sa mishi zazzaɓi, ba malaria ko typhoid ba, sai kar a bashi maganin su, a bashi maganin wancan abin da ya sa mishi zazzaɓi. Kun ga an huta. So kun ga kenan duk da cewa tsakanin typhoid da malaria akwai abubuwan da suka ɗan yi kamanceceniya, sa'annan kuma akwai abubuwan da suka bambanta su, maganin su daban ne. Kowanne a sha mishi maganin shi idan ana so a warkar da shi. So ga kurakuran da mutane ke yi gurin shan maganin typhoid ko malaria ko kuma maganin typhoid da malaria. Na farko, shan magani ba tare da gwaji ba. Na gaya muku yana da matuƙar muhimmanci a yi gwaji a tabbatar kafin a magance abin da ake tunani. Na biyu, barin shan magani kafin lokaci. Idan ka je asibiti aka duba ka, aka rubuta magani, aka ce sha na kwana 5 ko ka sha na kwana 3, ka sha na kwana 7, ka yi ƙoƙari ka sha na iya lokacin nan da aka ce ka sha. Akwai dalilin da ya sa aka rubuta ma shi aka ce ka sha shi na kwana kaza. Ba wai ganin dama bane ko kuma kawai ana so a wahalar da kai. Dalili ne, akwai dalilin da yasa aka yi haka. So shi yasa ke da matuƙar muhimmanci aka ce ka sha na kwana 5, 7, kwana 3, kwana, ka sha na iya adadin kwanakin da aka ce ka sha. Ko da ka ji sauƙi, ka tabbatar ka sha na iya kwanakin da aka ce ka sha. Kuskure na uku, haɗa magani barkatai. Ana zaune ƙalau, saboda mutum ya ji ba shi da lafiya, kawai ya je duk maganin da ya ga dama ya ce a bashi, ko kuma ya je duk maganin da ya gani ya fara sha. Akwai maganukan da ba a haɗa su. Akwai maganukan da bai kamata a sha wannan a sha wannan ba. Like akwai abubuwa da yawa da ake duba kafin a baka magani, amma kai ba za ka sani ba saboda ba aikin ka bane. Shi yasa ke da muhimmanci ku daina shan duk maganin da kuka ga dama. Ku daina shan duk maganin da ya zo muku saboda kun ji ba ku lafiya. Ku je a yi muku awo, a duba ku, a ga me ya dace a baku. Ku daina yin self medication, ku dinga zuwa ana duba ku. Yin gwajin nan zai taimaka ma ya ceci kuɗinka. Saboda me? Saboda ka je ka yi gwaji, kana tunanin malaria da typhoid ke damunka. An baka cewa malaria ne kawai, maganin malaria kawai zaka saya, ba za ka sayi maganin typhoid ba, ba za ka zo ka kashe kuɗinka a banza a wofi ba, kuma ka sha ba zai maka aiki ba, face ma zai iya jefa ka a matsalar da da baka da shi. So ko da baka koyi komai a cikin bidiyon nan ba, a ce tun daga farkon bidiyon nan haka kawai baka koyi komai ba, baka riƙe komai ba, ka riƙe wannan magana da zan yi. A daina shan magani ba tare da tabbaci ba. A je a yi gwaji a tabbatar ciwo kaza ne, a sha maganin da ya dace da ciwon nan, ba kowane magani aka ga dama a sha ba. Sannan idan an rubuta magani, ka sha yanda aka rubuta maka shi. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, idan kun koyi wani abu daga cikin bidiyon nan, ko da abu ɗaya ne, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina, sa'annan ku yi sharing ma sauran 'yan uwa su ma su gani, su ji, su amfana. Sai mu haɗu a bidiyo na na gaba.